Gulbi da mamaya ma asinar su ma ne yake rufewa. Na ji kan idanu, asinar su ne masu ke gamewa. A tsaunukan tunani, asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a, masu so da ƙauna, asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na gane wane ne ni. Asinar so an kashe da ne ne ni. Nema nake da sauri, ciki an ce yana da ƙwari. Abu sannu kar a da tauri. Asinar so sai a ta da ƙwauri. Ai ta nema har a da gwari. Karkuce a maso ba zai kure ba. Asinar so na gane wane ne ni.
Hello, kana ina? Kana ina? Ka gaya min inda kake mana. Gani nan, gani nan, gani nan, jira ni, gani nan zuwa. Bani.
Ba sai ki faɗo haka nan.
A'a. Abin da kai min shine ne maka bani.
Ba matsala. Wallahi kin ci sa'a.
Na kagara.
Bari in aje wannan kada ta faɗi. Ɗaya, biyu. Su kenan sauran da suka rage.
Kamar yanzu kenan.
Eh. To ai 3,000 kawai zan baki ko?
3,000.
To Ha.
Me zan yi da 3,000? Ka bani kuɗin duka mana.
Saboda ni.
Ha. Ba ni na kawo ɗin ba.
Waye kuma waye aikatar?
Ni dai yanzu ka bani in baka.
In za ki ansa, wannan shine 3,000 da ya rage. In kuma ba za ki ansa ba, in handa me dama na saba.
Bani.
3,000?
Eh, bani.
Ko dai a baki 2,000. Amma dai gashi ba matsala. Gaskiya ina jin ba da kuɗin nan wallahi.
Ka ban mana. Ka bani mana. A'a.
To, gashi. Yanzu akwai wata harkan?
Dawa. Yanzu ka ɗauki wannan 3,000 ka bani, nawa aka baka? Nawa ya ƙirga ya baka? 10,000 ya ɗauka ya baka.
To.
Amma sai ka nufe ni da 3,000. Saboda ni.
Harkan nan fa haka muka saba yin ta. In aka yi in kika
Har haka muka saba yin ta ba ni na kawo ba. Baka da ko naira, baka da ko sisi, amma zaka zo ka ce wai ka ne wanda 3,000. Ka kyauta yanzu?
To waye boss ɗin? Yanzu da barewa ce ni shikenan an bani cikin yanayi.
Allah ya isa.
Ha.
Allah ya isa.
Asinar so na gane wane ne ni. Gulbi da mamaya ma asinar su ma ne yake rufewa. Na ji kan idanu, asinar su ne.
Assalamu alaikum.
Amma da kuma salam.
Abokina.
Haba da Allah. Kai ka san ina da uzuri, amma na ajiye uzuri na amsa kiranka. Ka zo ka yi kifin ɗina waitan nan kusan minti na 15 na wurin tsaye ina jiranka.
Ha, mu gaisa dai abokina.
Ha.
Albishir na zo umma, ka san an ba Abdul mota?
Abdul, a yanzu dai kake faɗa mana. Yanzu kake faɗa mana. An ba shi mota ko an ba ku mota?
Shi aka ba mota, ka ga ma makullan mashin ɗin ya ɗauka ya ban, yanzu haka mashin ɗin ya ma bani shi.
Wai kai dan Allah dan Annabi me yake damun ka? Wai yaushe za ka yi hankali? Yaushe za ka gane inda duniya ta sanya gaba? An ba ku mota za ka faɗa min, ba wai an ba shi mota ba. Kai ka tsaya ka yi tunani ka gani mana. Kai fa kai ka haɗa deal ɗin da za a anshi motar nan, kai kai requestin aikin nan fa. Kuma kai ka dinga bibiyar aikin nan har sai da aikin nan ya tabbata. Bayan aikin nan ya tabbata, duk duniya waye ne wanda ya fi amini na kusa da shi in ba kai ba? Kai ka asa abin, kai ka je ka haɗa taron nan. Ya zo kuka zo kuka yi wannan wasan. Aka ɗauki motar nan aka ba da. Ku aka ba mota ba shi aka ba mota ba. Kuma idan za a ɗora abin bisa mizani, shi ke da kaso 3, kai kana da kaso 2 na motar nan. Amma kawai ya rasa abin da zai yi sai ya ɗauki mashin ya baka, shi ya riƙe motar. Ya kamata ka gane, ka farka daga baccin da kake yi.
Ka gane wannan ba masoyinka ba ne da gaskiya da gaskiya. Kawai yana using ɗinka ne saboda ya gina kanshi, ya gina rayuwa ta, ya gina familin shi da 'ya'ya ne kawai. In za ka farka ka gane inda duniya ta sa gaba, ya kamata ka gane.
To gaskiya ne abokina, sai yanzu na gane ni sakare ne ma.
Kwarai da gaske, wallahi na kiɗi da busa. Ai ni wallahi wallahi al'amuran naka wani bi kana bani mamaki wallahi. Kana bani mamaki fiye da kake tsammani. Baki ɗaya harkokin nan fa kai ne fa. Kai ne akan harkokin nan fa. Amma mutumin nan ya ta gina kansa, ya ƙyale ka kai ya baka gefe guda kai ta wahalar banza. Eh? Ha ba ya kamata ka gane wallahi. Ha, ni da na san wannan maganar ma ce, wallahi da sai dai mu yi ta a waya, saboda abin takaici ne. Ka kasa tashi tsaye ka kwaci yancin kanka. Sai dai ka kira ni ka zo ka dinga gaya man kaza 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 kaza. Wallahi wata rana zuciyarka ce za ta yi bindiga down. Billahi lazi sai dai ka ji ka cikin kabari.
Lallai kam. To zan san abin da zan yi. Dole ma in san abin da zan yi. Saboda ni abin da nake tunani, ai wannan abu da ne duka kamar kanmu ne ma. Ashe wannan abun ma haka yake. Zan je zan san abin da ya
Ya kamata gaskiya.
Gomi kenan insha Allah ya yi magana.
Ba damuwa.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama ma jiki. Wani sa'ilin ka shige hannun da ba kai zato ba.
Idris! Idris! Wai na Idris din ne?
Allah ta fuwa, Allah taimaki, Allah ƙara maki lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara mutuncin ki. In kika kira ni hajiya, ai na san kakata ta yanke saka yau gidana sai an sha kaji.
Na dai gode da wannan
Allah taimake ki, Allah taimake ki.
Ina ranar da na sanya haka kai ne wurin wannan wasan lokacin da aka yi wannan mawaƙi.
Na na Riga riga ne na gane.
Yauwa, to nan ba mawaƙi ne ke so ka samo mu.
Na ban waƙin. Ya ko shi A'a, a ce.
Ko dai me?
Ya sa ki kare.
To ba kan bende na zai
To waƙar badan ki. To insha Allah yanzu nan za a je a dawo da insha Allah.
A tsaunukan tunani asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a masu so da ƙauna asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na gane wane ne ne. Asinar so an kashe ne ne ne.
Dan Allah da Adamu kai kuma ka riƙe amana.
Allah yadda insha Allah.
Ka riƙe amana.
In Allah yadda insha Allah.
Habibu ko bayan rayuwa ta ka ci amana wanda yaro bai yafe maka ba. Ka riƙe amanarsa. Ya riƙe ni tamkar mahaifiyarsa. Yanzu wanda abinci ba sai bi wata muna ci.
Duk duniya waye ne wanda ya fi amini na kusa da shi in ba kai ba? Kai ka asa abin, kai ka je ka haɗa taron nan, ya zo kuka zo kuka yi wannan wasan, aka ɗauki motar nan aka ba da, ku aka ba mota ba shi aka ba mota ba. Kuma idan za a ɗora abin bisa mizani, shi ke da kaso 3, kai kana da kaso 2 na motar nan. Amma kawai ya rasa abin da zai yi sai ya ɗauki mashin ya baka, shi ya riƙe motar.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama ma jiki. Wani sa'ilin ka shige hannun da ba kai zato ba. Wataran a dara, wataran a koka. Haka rabbana ya nufa ba a tsallake ba.
Abokina, ya garin?
Wallahi ya labari.
Ya hidima wallahi lafiya lau abokina, ya kwana biyu.
Wallahi steady.
Je baka je wurin wasa.
Ke kai kuma an faɗa min wasan nan fa wallahi wani uzuri ne mai ƙarya danne ne na gaya ma wallahi an yi abubuwa kenan.
Wani kawai. Wa gayan nan.
Kai to ai baba dole ne take kuwa ka gane yanayin abun shi ne yana cin zamanin shi ne yanda ya kamata ne ina gaya ma ne ka gane ya iya abubuwan ne normal ne wallahi.
Yanda masoya ke rayuwa ba.
Ta Allah baba.
Rantsi da Allah ihu suke suna tafi.
Ai dole ne baba, ai ya
cikin hikima, cikin nutsuwa. Ka zuwa bakin wai.
Yayi wasa ne.
Gidan nan ya cika, ina gaya ma.
Normal.
Ba kamar sakar yarinya.
Ka ba wannan sakar yarinya Allah tuba. Dole ai zama Okay, an yi a Okay, kai gaskiya ne.
Wasan da Na ɗan yi bidiyo.
Ai gas ɗin ne ka gane yayi ka gane.
Waƙa cikin ruwan sanyi.
Waƙa baiwar rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama majiki. Wani sa'ilin ka shige halin da baka yi zato ba. Wataran a dara,
Alo?
wataran a koka.
Hajiya.
Hello, ina ji.
Ba lafiya. Ba lafiya Hajiya, ba lafiya. Waya aka Hajiya shiru.
Wace irin matsala?
Abubuwa sun caɓe Hajiya. Ba magana in gaya miki ba magana. Bayan tafiyarki, wani mawaƙi ya taso Hajiya, ana yayin shi ƙarshe.
Waye shi wannan?
Yo abin da biki, amma fara ɗaukar shi biki.
To da ka gan shi wani mataki ka ɗauka?
Ba na ɗauki mataki Hajiya, na ɗauki mataki saboda na je na samu manajan da na mai tas, na ce ya ci amanarki. Manajan nan ya ci amanarki ƙarshe in gaya muke na goge shi tas Hajiya, amma ina ga mafi dawo mafi a'ala kawai ke dawo.
Zan dawo, ni ma ina gab da dawowa ƙarshen watan nan, da na dawo za mu ɗauki mataki.
To gaskiya in ba dawowa kika yi ba wannan al'amuran wallahi sun caɓe Hajiya. Gaskiya ki dawo.
Insha Allahu kar ka damu.
To Allah ya dawo mana da ke lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da ke lafiya.
Amin amin.
Amma wannan al'amarin gaskiya ina.
Sai na dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna lafiya. Ya wajen manaja na zo.
Wajen manaja?
Ana.
Lafiya dai malam.
Lafiya kalau. Ana.
Idan ka haka.
Eh.
Dan ƙofar na farko shine ofisinsa.
Okay to. Na gode. A wurin ji. Assalamu alaikum. Ah, barka dai.
Ya ƙoƙari.
An yi lafiya.
Lafiya lau ya jama'a.
Allah, Allah manaja nake nema.
To ga nan Allah sa lafiya.
Dan sarki lambar wani mawaki da Allah da yawa sa jiya shekaran jiya kai.
To ka'idan mu dai mu ba ma ba da lambar wani. Eh shine doka ba ma ba da lambar wani mawaki.
Taimaka ranka ɗaya waƙar birthday ce zai yi can gida aka turo na shi lambar wai shi. Kuma lambar wai ni alheri ce wurina.
To ka'idan mu dai ba ma ba da amma dai kamala ka da kima ka da mutuncin ka yasa na ga ya kamata in baka.
Taimaka bana.
Bari in gani.
Lambar wai jari ce. Alƙawali aka yi man za a sai man kurkura in na kawo lambar wayan mawaƙin.
To insha Allah.
Shi da za ya taimaka ma yau manaja. Wai sunan shi Abdul ne ko? Yawa to Abdul yawa shine. Godiya nake ranka to Allah saka alheri. Allah saka nagode sai an jima. Ya huta lahiya. A huta lahiya.
Dalla dakata. Wanne haka? Me yake nema guri na? Shikenan mutum baya da damar yayi rayuwa sai an shiga cikin rayuwar shi. Ba na so, ba haka nake ba. Dan Allah ki daina. Wayan ya isa haka. Kin mun waya, kin mun waya. Daga yau kar ki ƙara zuwa inda nake. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan miki rashin mutunci.
Na ji so bai kyala manya ba.
Zan miki rashin mutunci.
An ka ce bai Ba.
Dala ki shiga mota ki tafi.
Haka na bai kyala jahili.
Nonsense kawai.
Na ji so bai bar sarakuna ba.
Hakana bai ƙyale masu bauta ba, kun ga so bai bari mai kuɗi ba, hakana bai ƙyale marasu ba. An ka ce shi bai kama da kowa ba.
Yanzu dai jira.
Balle kwatance ya tabbatar wa mai duba.
Ka zo ka tasa ni gaba sai kallo na kake yi. Kana washe mu hakura sai ka ce mai tallan makilin?
So ba za a ce ga kala guda ɗaya ba, man nazarta.
Bani. Ni kuma kake ja wasa yau?
Allah taimake ki.
Kuɗi?
Ki haƙuri, Allah ƙara miki lafiya, ai kika ce man da zan ta yi an san nan ba.
Kai yanzu kan kuɗi ba za ka ban namba ba?
Da kaji uku na sa a yanke wa za a sha ragada. Saboda kai aika an san nan wannan Allah taimake ki. Allah taimake ki, afuwa tuba nake yi. Na maka da ke. Allah an san nan ba. Yau haka in ji dimis tukunna ni ma in ji kadas. Allah da ake sallah. Allah taimake ki. Sherin mutum da aljan Allah kare.
Da yake magana kuɗi ne ba?
A an so lamba. A an so lamba.
Da ake.
To,
Ka kauce da kuɗi shi ba. Kar ka taɓa mun kuɗi. Ka dai san ba ma
ban taɓawa, ban taɓawa, ban taɓawa.
Kar ka kunya ba.
Take jin kunya da kuɗi nake yi, kai zan ba mu kuɗi da. Na gode. In za a kai milis ɗin waƙa da Allah a taimake ni a kai da ni da Allah.
Ba dai ka kama nan ba.
Na ka.
Ka kama ATM ɗina ina.
To Allah taimake ki. Huta lafiya, na gode.
Kai komai sai an baka kuɗi.
Duk lokacin da na kalli girman gidan nan da dukkan gidan nan gaba ɗaya, sai in yi ma Allah godiya kuma in gode wa ganin cewa duk abin da na samu da nan da waje, wallahi da ni da kai, ni da kai Allah sai godiya. Hakika dan uwa ne kai shakiki a wurina, bani da tamkar ka a yanzu wannan rayuwa. Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi. Wannan al'amari da kai mana, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bani yadda zan yi in saka ma koda da addu'a ne. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haɗa kawunan mu ya kuma haɗa da 'ya'yan mu.
Alhaji Bishir, shi alkhairi gaskiya ya da shi kake baya ya shiga ba. Ai ni da kai mun zama ɗaya. Yanzu arzikin ka ya fi yawa.
To ai
Ai Allah kenan, gwanin daɗi nake ji idan na waika ni a babban abin da nake so shine yau in ga na kusa da ni ya ma fi wadata.
Silar so ashe wani bankaɗar sirrika yake.
Amin wa alaikum salam masoyina.
Sai aka ya zo mana furen da na tsinko ya zama aljini.
So tari masoya suna ƙorafi akan rashin samun masoya wanda suke son su da gaskiya. Ni kam gaskiya na yi sa'a. Allah ya bani kyakkyawa mai haƙuri kuma tana sona.
Da na sani.
Fata na kada Allah ya kawo ranar da za mu rabu.
Rabuwa kuma? Dama kana son mu rabu?
Ni ma dai na faɗa ne kawai. Na san hakan ba zai faru ba. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Sai na ji daɗi. So na tsaida ki tun ɗazu kina jira na. I'm sorry.
Kun ga so bai bar kankana ba, na ji so bai kyala manya ba, an ka ce bai bar yi malamai ba, haka nan bai kyala jahilai ba, na ji so bai bar sarakuna ba, haka nan bai.
Kada ka ji komi, wannan al'ada ta ce. Duk da ban san baturen da yi ki ba, amma dai dole ne a jinjina mashi, saboda kina cika min burina. Ina ƙara gaya ma, ka sani cewa budurwa ɗaya aka taɓa anshe mu. Na ji zafi, amma dai wannan ba zan yi musun ba. Ba fa zan yi musun ba.
Asinar so na gane wane ne